Amfanin tumfafiya kashi na biyu. A bidiyon da ya gabata mun yi magana a kan furen tumfafiya da ganyensa, yanzu kuma insha Allahu za mu yi bayani ne a kan ‘ya'yan tumfafiya da saiwarsa da yanda ake sarrafa su domin su zama magani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu, kamar yadda ne bayani a taƙaice, maganin da saiwar tumfafiya da 'ya'yanta yake yi a wajen ɗan adam shine abin da zan yi magana a yau in Allah ya so ya yarda. A baya na yi magana yadda ake amfani da ganyen tumfafiya ga masu matsalar sihiri. Haka kuma ana haɗa ganyen tumfafiya tare da ganyen durumi a daka, in suka yi gari, mai fama da matsaloli irin na iska ana turare da shi, ko kuma wanda ke fama da matsalar abin da ya shafi wato sihirce-sihirce irin na maita, ana turara wannan ganyen tumfafiya kuma za a samu sauƙi in Allah ya so ya yarda. Sannan kuma 'ya'yan tumfafiya ana amfani da shi musamman ga mata masu buƙatar ƙarin girman nono, ko kuma wacce nononta ya faɗi take buƙatar ya ciko. In Allah ya yarda ana amfani da 'ya'yan tumfafiya. Hanya biyu ce ake sarrafa 'ya'yan tumfafiya domin gyaran mama a wajen mata. Hanya ta farko ana yin na sha. Hanya ta biyu ana yin na shafawa. Duk da cewa mutane sun ɗan yi ƙorafi a kan na shan nan, wani lokacin yakan sa amai. Hakan yana faruwa ne ga waɗanda suke da dattin ciki ko kuma sanyi ya musu kamun kazar koko. To idan suka sha wannan haɗi tabbas zai sa su amai. Don haka ina ganin ba ma sai na yi bayani a kansa ba, kawai bari in yi bayani a kan na shafawar. Yanda ake haɗa maganin, shi dai 'ya'yan tumfafiya wannan mai kama da balan-balan ɗin nan, wanda idan an fasa shi za a ga wani gashi-gashi da wasu 'yan 'ya'ya ƙanana kamar kalwa a cikinsa. Idan aka samo shi za a shanya shi ya bushe, amma a kula ba a son wanda ya fashe. Sabida haka idan za a ɗebo maganin sai a ɗebo shi da yawa, sai a zo a shanya. Idan ya bushe, wato ya kasance wasu sun fashe wasu ba su fashe ba, wanda suka fashe sai a zubar da su, ba za su yi amfani ba. Maimakon in aka ɗebo kaɗan da ya fashe, kaga ba za a samu damar yin amfani da shi yadda ya kamata ba. Don haka idan maganin ya bushe sai a zubar da wanda ya fashe, sai a ɗauki wanda bai fashe ba sai a daka shi. Ma'ana an fi gwammacewa kai ka fasa shi bayan ya bushe, sabida idan ya fashe kafin ya bushe akwai abubuwan da za su iya fita daga ciki na sinadarai waɗanda suke a cikin maganin, a cikin 'ya'yan tumfafiyar, kuma ba a son hakan. Sabida haka sai a shanya shi ya bushe, sai a ɗebe waɗanda suka fashe a zubar, wanda ba su fashe ba sai a daka. In aka daka ya gari sai a zo a tankaɗe. A wajen tankaɗewar za a fitar da diddigar da wannan gashi-gashin duk sai a zubar da shi. Garin shi ake amfani da shi. Iya wannan kaɗai ake kwaɓawa da ɗanyen man shanu, sai mace tana shafawa a mamanta. In Allah ya so ya yarda idan ƙanana ne zai fito Ya ɓulu-ɓulu yanda ya kamata. Idan kuma ba ƙanana ba ne faɗuwa yayi, to duk zai ciko ta yanda zai tashi daidai misali in Allah ya yarda. Wannan shine yanda ake amfani da 'ya'yan tumfafiya domin maganin gyaran nono. Game da yanda ake amfani da saiwar tumfafiya wajen magance infection, infection wanda ya gagara akai akai an kasa samun maganinsa, kamar wato infection wanda yake haddasa wato ƙaiƙayin gaba, ƙaiƙayin matse matsi, a taƙaice dai infection wanda yake kama al'aura ta mace ko namiji, sai a samo saiwar tumfafiya a wanke ƙasar da take jikinta. In an wanke, daga nan sai a jiƙa shi a cikin nono. Idan ya jiƙa, sai a cire wannan saiwar tumfafiya a zubar. Shi kuma wannan nono, idan ana da fridge wanda za a riƙa ajiye shi ba zai tsami ba, sai ajiye kullum a riƙa ɗiba ana sha. Idan kuma babu fridge ɗin da zai iya ajiye wannan wato nono, to sai a yi ƙoƙari a samu sinadarin da yake hana abu tsami, wato kan wannan da ake kira da suna sodium, sai a barbaɗa a ciki. In Allah ya yarda ba zai yi tsami da wuri ba har zuwa sanda za a shanye. Ko kuma a riƙa jiƙa iya wanda za a yi kwana 3 kaɗai ana amfani da shi. A iya kwana 3 nan in ya ƙare sai a sake jiƙa wani. Insha Allahu yayin da aka yi sati 2 ana shan wannan nono, da yardar Allah za a ga yanda yake fata-fata da infection cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Wannan shine taƙaitaccen bayani akan wannan magani na 'ya'yan tumfafiya tare da saiwarta. Zan taƙaita a nan, sai kuma wani lokacin in Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.